Masu kallo, shirin Taskar VOA kuke kallo, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban. Barkanmu da dawowa, da fatan shirin namu na ƙayatarwa. Biyo bayan rahoton faifayen bidiyo da kafar labarai ta BBC ta yada kwanakin baya, na yadda malaman jami'a suke cin zarafin mata, a wasu lokuta ma har su nemi su yi lalata da ɗalibai mata. Wannan ya fargar da hukumomin jami'ar ƙasar Ghana. Daga Accra a ƙasar Ghana ga fassarar rahoton Stacey Knott.
Babbar jami'ar Ghana na gudanar da bincike kan zarge-zargen da aka yi wa wasu ma'aikatan jami'ar a shirin BBC, wanda ya fallasa malaman da ke cin zarafin matan da suka zaci cewa za su ɗau darurrusa ne a azuzuwansu.
Shin an taɓa sumbantar ki da ƙarfi da yaji kuwa?
Bidiyon binciken mai suna Sex for Grades ya mayar da hankali ne kan jami'ar Lagos da ke Najeriya da kuma jami'ar birnin Accra na Ghana. A dukkan makarantun biyu dai, an nuna yadda wasu malamai suka dinga neman yin lalata da wasu mata 'yan jarida waɗanda suka yi shigar ɗaliban makarantar. Eugenia Bafo, wata mai fafutuka a Ghana, ta taimaka wajen gudanar da bincike a lokacin da ake haɗa bidiyon binciken. Ta ce abin da aka bankaɗo ya baiwa ƙarin waɗanda aka cutar ƙwarin gwiwar fitowa suna magana.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu sakamakon yaɗa bidiyon, ko ma saboda irin bayanan da suka riƙa bullowa. Ya baiwa mutane ƙarfin gwiwa, kuma a gare mu wannan babbar nasara ce, duba da yadda aikinmu ya ƙunshi taimakon mutane wajen iya bayyana abin da suke fuskanta.
Tun bayan da BBC ya haskaka wannan labari, an samu karuwar zarge-zargen wasu malamai da cin zarafin ɗalibai a jami'o'in yammacin Afirka. Kwamitin da ke sanya ido kan ɗabi'ar neman yin lalata da mata ƙarfi da yaji na jami'ar Ghana dai har ya fara gudanar da bincike kan wasu malaman makarantar biyu da ake zargi. Shugaban kwamitin ya ce su bi diddige wajen gano gaskiyar lamarin, kuma suna buƙatar dukkanin ɗaliban da wani malami ya taɓa ƙoƙarin cin zarafinsu da su fito su kawo ƙara.
Abin da muke buƙata daga gare su shine kada su bari a ci zarafinsu, kuma kada su yi ƙoƙarin magance lamarin da kansu. Ku ba mu damar taimakonku, kuma da kun kawo ƙara wajenmu tamkar kuna ɗora mana nauyin ƙwato muku haƙoƙinku ne, kuma abin da muke da niyyar yi kenan. Amma idan ba ku gaya mana ba, kuna baiwa waɗanda ke cin zarafinku damar ci gaba da aikata irin waɗannan laifukan.
Kwamishinar mata ta ƙungiyar da ke wakiltar ɗalibai a jami'ar, wato SRC, ta ce yayin da zarge-zargen bidiyon Sex for Grades ke janyo damuwa sosai, ba sabon abu ne ba. Tana fatan nasarar wannan bidiyo da ya janyo cece-kuce zai nuna wa ɗalibai waɗanda ba su san dokokin makaranta ba cewa za su iya kai mutum ƙara idan an nemi cin zarafinsu.
Muna ganin cewa a cikin 'yan shekarun nan ba a nuna wa ɗalibai hanyar da za su bi wajen kai wa ƙungiyar SRC ƙara ba, ko kuma yadda za su bayyana matsalolin da suke tunkara ba.
Ƙungiyar ta shirya wani gangami domin nuna wa waɗanda aka ci zarafi goyon baya, da kuma wani gangami na daban na niyyar fahimtar da malamai irin abubuwan da ba su dace su dinga yi wa ɗalibansu ba.